Mana mai arha kacaca, arha ahaha, wai shikenan wata babbar alama ta ƙara bayyana ta neman sauƙaƙa wa al'ummar ƙasar Nijar rayuwa a fannin da ya shafi buƙatar man fetur a cikin sauƙi a Nijar. A wannan mako ne labari ya bayyana na samun sauƙin farashin man fetur a cikin ƙasar Nijar, inda shugaban ƙasa Tchiani ya ce a saida wa al'ummar ƙasar Nijar man fetur da arha, mu sha man fetur arha kacaca, a ɗauka tun daga mai babur, ɗan adaidaita, ɗan kabu-kabu, ɗan takasi, ɗan faba, masu motocin suhuri, manyan motoci bis-bis na suhuri, masu motocin kansu, dangin su Rafkat, Haraiba, Haraiman Baigate, Kat Kat, Kwarola, Bewit da dai sauransu. A shugaban ƙasa Tchiani ya ba da damar shan mai arha caca a cikin wannan ƙasa ta Nijar, wato tabbacin cewa ko a girgije kurna ta hi magarya. Jaridar Le Sahel Quotidien ta ce a cikin wata sanarwa ce wadda babban magatakardar gwamnati ya bayyana a ranar 17 ga watan Juli wannan da muke cikin shi, inda ya sanar cewa gwamnatin ƙasar Nijar ta ƙaddamar da matakin yin ragowa akan farashin man fetur a Nijar, wato esansi da gazuwal a duk faɗin wannan ƙasa, cewa daga ranar 23 ga watan Juli 2024 daga ƙarfe 12 dare a duk faɗin ƙasar Nijar, farashin litirin mai esansi daga dala 108 na sefa ya komo akan dala 100 ba ɗaya na sefa, wato an samu ragowar dala 8 da tamma ɗaya akan litirin man na esansi, yayin da litirin mai na gazuwal daga dala 133 da tamma 3 ya komo akan dala 123 da tamma 3. A nan an samu ragowar dala 10 akan litirin man na gazuwal. A kai haba kai tayi yo, ka duba ka gani malam, a cikin dukkanin ƙasashen na yammacin Afirka, baya ga ƙasar Najeriya da ƙasar Gambi, ƙasar Nijar ce ƙasa ta uku, ƙasa mahi sassaucin kuɗin farashin man fetur a cikin ƙasashen yammacin Afirka. Yayin da a nan gida Nijar a wannan lokacin al'umma ƙasa ke ta bayyana ra'ayinta a game da samun wannan labarin sassaucin kuɗin man fetur kin, nan kashi ana yabawa, nan kashi ana kushewa, nan kashi ana fatan Allah ya sa zuwa gaba a ƙara samun sassaucin kuɗin man fetur kin. Wasu cewa suke to, waɗansu 'yan jirgin cewa suke a wallahi ta yi kare aka ce ana biki a gidanku ya ce magani a ƙasa. To tunda aka so magani ai sai a gode wa Allah. Shekara nawa aka yi malam ana zaman jiran ganin irin hakan ta samu? Kusan shekara 13 da ƙasar Nijar ta soma hiddo man fetur tana saidawa, aka yi ta zaman jiran a ga dai an rage kuɗin nan dai a sannan a hankali malam, sai gashi Allah da ikon shi sai a wannan lokaci na shugaban ƙasa Tchiani, Brigadier General Abdulrahman Tchiani, ya ce to a sa kwamiti, kwamiti ya yi aikin tantancewa a ga cewa ina yaya ne za a bi a ba hanyar da za a samu a rage wa al'ummar ƙasar Nijar kuɗin man fetur kin nan ba. Kwamitin nan ya yi aiki malam, gashi kuma yau Allah da ikonsa a tsawon shekara ɗaya 'yan Nijar sun ga samun sassaucin kuɗin man fetur kin nan ba. Yau ga kyakkyawan sakamako ya bayyana, 'yan Nijar sai murna suke ta yi, hatta da ƙasashe makwabta muna ta jin su sai ta yaba wa magabatan ƙasar Nijar suke ta yi na wannan lokacin, suna ta yaba wa shugaban ƙasa Tchiani. Kaga kenan ta hakan fa za a samu sassaucin kuɗin suhuri da sassauci a fannin da ya shafi harkar cimaka da dai sauran kayan buƙatu na morewa rayuwa a nan gida Nijar. Kaga ko na malam yana da kyau fa, yana da kyau, ya ma dace kuma ya cancanta majalisar CNSP ta yi girgiza, ta yi bakace, har ma ta kai ga yin tankaɗe na mambobin gwamnati wannan dai mai ci yanzu. Jaridar Le Courrier ce ta bugo wannan labarin akan shafinta na farko wannan mako. Ta ce to tun da dai kaga dai gashi nan da 'yan kwanaki kalilan masu zuwa majalisar CNSP za ta yi bikin cikon shekara ɗaya da kama ragamar mulkin wannan ƙasa. To kaga kenan fa ya dace a ce CNSP ta yi garan bawul, ta yi wa wannan gwamnatin zaratun a cikin ministocin, na tankaɗa a tankaɗe, na rairaya a rairaye, wanda za a jiwa da shi a yi jiwa da shi, na riƙewa a riƙe idan ya yi aikin da ya dace a yi. Ta ce to a cikin ministocin lalle tabbas akwai waɗanda suka nuna ƙwazo da hazaƙa, suka tsare gaskiya, suka yi aikin da ya dace a ce sun yi. Kana kuma a cikin sun akan iya samun waɗanda suka race, suka yi ɓartaya ko ma cakwakiya, wato akwai waɗanda ba su aikata wani abin a zo a gani ba, wani abin kishi a game da jagorancin da suka yi wa ofishoshin ministocin da suke ciki. Kace ya dai dace a ce ma sai NSP ta sa kowane minista ya yi bita, ya ba da sakamakon aikin da ya yi a cikin tsawon wannan shekara ɗaya, a ga 'yan aiki ne ya yi wanda ya dace ko sabarniya ministan ya yi. Kace shugaban ƙasa Tchiani, ka sa a bincika maka a gani, ka bincika ka gani, a ga cewa wani minista ne ya aikin abin a zo a gani, suwa suka yi race, suwa suka yi bankaura. Ba mamaki ko a ga cewa ko akwai dai inda ba a yi daidai ba, ko akwai inda aka yi wata bacaka, ko kuma neman musgunawa wani ba gaira ba sabai, ko kuma yin wata kulla kulla ita ma ta ba gaira ba sabai. Shugaban ƙasa Tchiani, ka sa a bincika maka a gani. Kace waɗanda ba su yi kaga sai a yi waje da su, saboda akwai 'yan ƙasa suna nan fa masana jajirtattu waɗanda suka san aiki, akwai.
Su cikin maza, akwai su cikin mata, waɗanda a shirye suke su kama ma shugaban ƙasa Tchiani da majalisar CNSP don a ga cewa an cimma burin da aka sawa gaba na neman samo al'ummar ƙasar Nijar baki ɗaya cikakken 'yancin da ake buƙata a samu ci gaba mai ɗorewa a cikin ƙasar nan. Gashi dai ana gani fa sannu a hankali alamomin ci gaban sai bayyana suke ta yi. Masu hannu da shuni, abokan hulɗa da ƙasashen arziki sai ta shigowa suke ta yi, suna ta ba da haɗin kai da kama ma wannan ƙasa ta Nijar, musamman ma dai mayan bankuna na ƙasa da ƙasa da manyan ƙasashe abokan hulɗa. Daman ga mu da Rasha, ga China, ga Turkey, ga Iran, kai Allah to ga haɗin kan IOS, ga mu da haɗin kan IOS, Burkina Faso da Mali da Nijar. To kaga kenan dan haka fa ya dace a ce fa an bincika in akwai masarai a cikin tahiyar nan fa a binciko su, shugaba, a yi waje da su. Masu gaskiya sai a riƙe su, sai mai ta haɗawa da roƙon Allah da addu'o'in da ake ta yi dare da rana a ƙasar nan. Jarida ta ce a yanzu dai ita kam za ta bayyana sunan kowa ba. To amma ta san da cewa wa ba ila shakka majalisar CNSP tana da labarin komai. Suna da labarin komai da komai ta hanyar jami'an da suke ba su bayanai. Balantana ma ta ce ga irin waɗannan tarin ƙararraki da suke taba zuwa a cikin waɗansu rassa na harkokin jagorancin waɗansu ofisoshin ministocin. A bincika. Ka malam gashi ko kana gani fa a wannan lokacin kuma al'ummar ƙasar Nijar ga ta nan ta buɗe kunnuwa kuma ta zura ido tana zaman jiran ji da ganin su wane ne za su kasancewa jagorori na majalisar shawara ta ƙasa wadda ake shirin kawo a wannan da 'yan kwanaki masu zuwa. Jaridar Le Canard en Furie ta ce, to lalle tabbas ana ta raɗe raɗi da kishin kishin kin cewa ba mamaki nan da 'yan kwanaki masu zuwa magabatan wannan ƙasar za su naɗa mayan jagororin wannan majalisar shawara ta ƙasa wadda shugaban ƙasa Tchiani ya yi zance tun tashin farko cewa za a kawa ta a ƙasar mu ta Nijar. Majalisar shawara ta ƙasa wadda za ta mai da hankula sosai a game da abin da ya shafi kahuwar matakai, manufofi da mayan bururrukan da wannan ƙasa za ta sa wa gaba ta hanyar tattara wakilai na ƙungiyoyi daban-daban na sassa daban-daban na wannan ƙasa ta Nijar. Ta ce da yake da yanzu haka wannan zancen shirin kahuwar wannan majalisar shawara ta ƙasa ya mamaye al'ummar ƙasar Nijar. Magabatan ne ake zaman jira a gani su waye za su jagorancin wannan majalisar shawara a cikin 'yan ƙasar Nijar, saboda abun ba na wasa ba ne, wai shi wa sauro da gatari. Jarida ta ce sunan ɗan Nijar kin da ake ta ambata, ɗan Nijar kin da ake ta bayyanawa cewa ba mamaki shine magabatan za su damƙa wa ragamar jagorancin majalisar shawarar ta ƙasa, shine gwarzon ɗan Nijar wanda baya wasa da aiki, babban masani, ɗan gwagwarmaya, cewa da Muhammad Hamisu Mummuni. Muhammad Hamisu Mummuni wanda jarida ta ce 'yan Nijar sun san wane ne Muhammad Hamisu, 'yan Nijar sun san irin shan ƙoƙarin aikin da shi Muhammad Hamisu Mummuni zai iya badawa akan jagorancin ita wannan sabon majalisar shawara ta ƙasa. Ta ce mutum ne ma'aikaci wanda baya wasa da aiki, ga tsare gaskiya, kana baya da ɓangare, shi ba na wannan ɓangaren ba ne kuma ba na wancan ɓangaren ba ne. Eh, ka san akwai wata al'ada ga 'yan Nijar, in aka ba mutum matsayi sai a ta bincike a ga cewa to shi wanga ina ga na mutunan suwana ne, a'a kai yan kai na suwana ne. To Muhammad Hamisu Mummuni na ƙasa ne, eh, shi ba wai wani ɓangare ko ce a'a, mai kishin ƙasa ne, mai son ƙasa ne, na ƙasa ne shi, ba wani ɓangare baya da wancan ɓangare ko wancan nan wurin ba, a shi baya da wannan. A tsare gaskiya Muhammad Hamisu Mummuni ka san mutum ne wanda shi in ka bashi amana a gurin Muhammad Hamisu alƙawali azumi ne, in ya ɗauka sai ya kai, kuma baya wasa, bai bari a ce wai a yi wata kwana. Mutum ne mai tsare gaskiya, mai son aiki, gashi kuma sai ƙara samun goyon bayan al'umma yake ta yi ta ƙasar Nijar, musamman al'ummar Nijar ta diaspora 'yan waje suna nan sai ta wallafa saƙonni suke ta yi a kafofin sada zumunta, réseaux sociaux, akan bukatun cewa suna fatan su ga cewa dai ita dai wannan majalisar shawara ta ƙasar za a kafawa dan a ga cewa an damƙa ta ga hannun gwarzon namiji Muhammad Hamisu Mummuni, wanda shi ne zai iya hidda sai ga wuta a cikin natsuwa ba tantama. Kwarai kau suna ta kira, suna na a saman réseaux sociaux 'yan Nijar na waje da na gida ma sai kira suke, suna kiran CNSP, suna kira ga shugaban ƙasa Tchiani, lalle tabbas suna goyon baya 100% akan kahuwar wannan kwamitin shawara na ƙasa da za a kahawa. To amma suka ce suna buƙata 'yan Nijar ba yawanci so suke su ga cewa dai an damƙa wannan majalisa ga hannun Muhammad Hamisu Mummuni, dan gwagwarmaya dai wannan dai mai son ƙasa, mai tausayin ƙasa, mai kishin ƙasan nan. Kaga kenan idan hakan ta samu ba sha wai kare ya mutu gonar kura. To ne kuma sai a makon gobe idan fa Allah ya yi.